Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Yawwa. To ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Alhamdulillah.
Amma kuma ka aika baka shiga daga ciki ba, ka tsaya daga waje.
Gaskiya ne. Abin da yasa na tsaya nan saboda maganar da nake so mu da ke gaskiya ba ta cikin gida ba ce. Magana ce da ta shafi tsakanina ni da ke, shi yasa na ce to ya kamata mu tsaya nan mu dan tattauna ta.
To Allah isa ba kuma laifi na yi ba.
A ko dai baki laifi ba. Idan ma kin yi laifin bai wuce a ce ƙauna ba ce.
Eh, gaskiya ne.
Eh, wato wani tunani ne lokaci na in yi aure yayi gaskiya.
Haka ne.
To sai nake ganin da in taya wace wace in yi nan in yi can in yi nan in yi can, baka san halin mutanen da zaka zauna tare da su ba. Me zai hana in dawo gida? Tunda ki duba dai alaƙar da take tsakanin mahaifiyata da mahaifiyarki, to sai nake ganin me zai hana mu daidaita kanmu kawai, komai ya kankama a yi tuwo na mai na kawai mu huta a wuce gurin.
Kamar yaya, Muktar?
Ai da Hausa ne bayanin ya kamata a ce kin fahimci me nake nufi.
Gaskiya ne. To ai ni a nawa Kai mai ba da aure na ga wani ne. Kaga bai kamata a ce ka zo kai da kanka ka ce kana so na ba.
To amma hakan ai ina ganin ba laifi ba ne.
Haka.
Menene idan na zo na abin nan? Take ba zan ga laifinki ba idan kin yi tunani akan cewar ba ni da hali. Amma da kin sake tunani ba wannan ba, za ki iya tuna cewar samu da rashi duka na Allah ne, kuma Allah zai iya canza min rayuwata ta zama ba irin yadda kike tunani a yanzu.
Gaskiya da Muktar ba zai yiwu ba. Gashi in ka aure ni, to da me za ka ciyar da ni? Kai ba ƙwaƙƙwarar sana'a ba. Yanzu ma buga-bugar da kake kana ganin yanayin da ake ciki. Ni kuma babban burina in samu gaskiya attajiri wanda zan huta iyayena su ma su ji daɗi. Duk inda na shiga a ganni kawai to su ba rai ko?
Gaskiya ne. Ban ga laifinki ba da kin ce haka. Amma da Allah ya sa kin yi wani tunanin ba wannan naki na farkon ba, da za ki iya gane cewar samu da rashi duka na Allah ne. Kuma no condition is permanent. Akwai yiwuwar nan gaba Allah ya canza rayuwata daga yadda kike kallo na yanzu zuwa irin matsayin da kike tunani. Kuma ko ba komai akwai yan uwantaka. Ni ina ganin kamar ke mai iya karɓa ta ce a kowane irin yanayi kika same ni, in dai bai samu shari'a ba.
Gaskiya ne. To gaskiya sai dai mu tsaya a ƴan uwantaka. Amma gaskiya maganar so na aure babu ita. Ina dai son ka na ƴan uwantaka amma gaskiya ba zan iya in aure ka ba. Sabida wata ƴar buƙata ta da nake so burina ya cika. To gaskiya kawai dai mu bar maganar daga ni sai kai. Ina fatan baka faɗa a cikin gida kowa ya ji ba.
No, a ina ai magana ce ta shafe ni da ke. Da ma ke ce ya kamata in nemi ra'ayinki. To kuma tun daga yanda abin ya kasance, insha Allah.
To alhamdulillah idan ma Allah ya so ya zan baya nan ya fita. Kaga da yana nan zai iya ya je cikin gida ya fita. To Allah ya sa ya rufe shagon a rufe yake. To kaga sai kawai mu ci gaba da zumuncin ya wadatar haka ko?
Da kai zan gayawa, amma garan fara gayawa Hajiya. Hajiya anti, da farko magana kuɗin makaranta ne nake so zan yi masa, kuma na riga ma na kira shi a waya. Na ce masa akwai kuɗin makaranta, yaya kuɗin makaranta, ya ce yana sane da ni. To yanzu tun daga ki gashi a zaune, ke ya kamata in fara gayawa, ke sai ki gaya masa, gara in biyo ta wajen ki. Kuɗin makaranta na wannan karan da wancan kuma da na ranta, ke za ki karɓan min.
Haka ne. Kai in banda abinka ai ba a shiga tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa.
Eh, aiki a tsakiya kike, kuma ke kike da fada a gidan nan, duk abin da kika ce a yi a gidan nan shi ake yi. Saboda haka kuɗin makaranta na yana hannunki kamar yadda wancan karan ma ke kika karɓan min, wannan karan ma ke za ki karɓan min.
To shikenan, kar ka damu.
Wannan ai ba damuwa ba ce ba, ba komai. Abin da za a yi, ka yi lissafi da wancan na da da kuma wannan. In ka yi lissafi ka gaya mata, zan tura ma a kawo.
Eh, dama akwai na wancan karan ka ce in je wajen Alhaji Kabiru in karɓa. To ya bani rabi, ya ce min shi ma lokacin fitowarsa kenan ya bani rabi bai cika min ba. Sai na cika da na aljihuna, sai a haɗa min da wancan gabaki ɗaya.
To shi kenan, da safen Allah ya kai mu kamar ƙarfe 9 na tashi fa.
To kin gani?
Da safe ki tuna mun Allah ya kai mu.
Kin gani? Jaji ba.
Dama akwai wata magana nake so za mu yi. Amma kin san ba wata magana ba ce ba mai tsayi ko mai abun nan, a'a. Abun da dai nake nufi, kin san komai yana da lokaci. Duk abun da ya zamanto lokacinsa ya yi, to dole a yi shi. Ko ana so ko ba a so, ko da yake ma dai in Allah ya yarda dai ana so. Ba wani abu ne ba, dama ina son sanar da ke ina son maki ƙanwa.
Ƙanwa, ban fahimce ka ba.
Ba ki fahimce ni ba, ina son miki abokiyar zama.
Kana nufin kenan za ka kawo min 'yar aiki?
A'a, ai ke ba yarinya ba ce ba, ya kamata ki fahimci ina son ƙara aure.
Aure.
Nake so zan ƙara. Ba wani abu ba ne ba, ni dai fata na a haɗu a zauna lafiya. Ku ba ni haɗin kai tsakanin ke da ita, shi yasa na ce miki ƙanwa. Kishi ai ƙanwa ce, ƴar uwa ce kuma. Saboda haka abin da nake so da ke, dan Allah ki bani goyon baya, ki bani haɗin kai, mu dai ni da ke da ita mu zauna lafiya, kuma mu ƙara samun arziki.
Domin shi arziki in ana zaune lafiya to kullum yana zuwa. Amma idan kuwa ana tashin hankali to bayan da za a yi arziki ya zo, tsiya ta dinga zuwa. Amma fa ki kwantar da hankalinki, wannan ba wani abu ba ne ba. Kin ji ko?
To ai daɗin abun kowanne da haɓan shi zai tagumi.
A ai ban ga kin ɗan yi min fara'a ba, ya kamata ki ɗan yi murmushi ko? Alamun cewar kin yarda kenan kuma ba wani abu a cikin zuciyarki.
To ai na gani ba abin dariya ka faɗa bare har in maka murmushi.
A'a, to ba abin dariya na faɗa ba. To amma dai ai halak ne ko? Ya halatta ko?
Wallahi Aminiya ta, ni da yanzu tunda auren nan ya zo duk jikina ya yi sanyi. Wace irin shawara za ki bani? Kin san ban da aminiyar da ya kai ki.
Wallahi kin ban mamaki. Ga mace har mace amma ba mace ba, wai kina tsoron kishiya.
Haba, dole in yi fargaba abin da mutum bai saba ba, gidan kishiya fa.
To ko wallahi kin ji kunya kuma kina tare da wahala ki gane. Ai ita iya kishiya ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke da ita in ga miki a matsayin kishiya take kallon ki so kuwa. Ki zauna to wallahi kina zaune za ta kore ki ta kashe miki auren. Za ta miki kwantan ɓauna ne ta nuna tana ƙaunar ki ne, to ba ƙaunar ki take ban ga miki. Ta ciki na ciki, to ai zagon ƙasa suke yi so kuwa.
To ai ganin makabartan ne. To kamar yaya, ta ina zan fara? Kin san mutumin da bai saba ba.
Rashin mutunci. Au, ke da haka ki je a kwakwance a shashshanye. Daɗin ma cutar ku kenan.
Gaskiya ina tsoro. To da ma kike cewa haka, ta ina zan fara?
Ta inda zaki fara shine rashin mutunci. Idan kika yi rashin mutunci za ku zauna lafiya, in kika nuna lakwalakwa ko wallahi sai kin bar gidan ba a mota ba ba a jirgi ba, da kafafinki sai kin tafi.
Kai, gaskiya ba zan iya ba.
Dalla mamaki kike ban sai ka ce wata yarinya kankanuwa bayan kin wuce wannan matsayin. To ai bari in gaya miki, ko ki rashin mutunci ko kar ki rashin mutunci, sharrin kishiya ba ma karamar bazawara ba, jaririyar bazawara ma sai ta mai da ke sauna.
Taɓija. Wato ke so kike da na shiga in fito a maida ni ƙaramar bazawara.
Shawarar da na baki ita ce in ta miki rashin mutunci ɗaya kau da kai ki mata biyar masu kyau wallahi. In har kika mata wannan kin wuce gurin. Wallahi gobe sai ta saurara miki. Idan kuma ta miki ɗayan nan kika shiru baki ɗau mataki ba, na rantsa da girman Allah sai ta yi miki 30.
Gaskiya ne. To amma ai ba da farko ya kamata in fara ba, kwanci kwanci ya kamata in.
To ai banza, a nan ake cutar ki, kwanci kwancin da zaki, a nan za a kashe ki.
Kai, gaskiya ina tsoro. A maida ni ƙaramar bazawara?
To ai shakurumin ki.
Daga shiga ta in fara rashin mutunci?
Ki rashin mutuncin kar ki rashin mutuncin ma karamar bazawara za a mai da ki. To ke na gaya miki ba ko uwar ku ɗaya uban ku ɗaya so kuwa haka take kallon ki kishiya banza.
Dan Allah.
A ki zauna.
Dan Allah.
Ah,
Kai, shi yasa nake son ki ƙawata.
da ba kin yadda ba? Ke mara tunani?
Yo Allah na. A'a ba haka ba ne ba wallahi.
Ki dai zauna.
Kaga ƙawaye na suna ta faman zaman jiran ka, baka zo ka saƙon nan ba. Kuma ina alfahari da kai. Ba abin da ban gaya musu ba. Kuma suna ganin irin ɗawainiyar da hidimar da kake gani, amma sai kulawarka yanzu ta ragu a gare ni. Tun kan in shiga gidan kenan.
Ba raguwa ta yi ba. Ba raguwa ta yi ba. Wannan kina ji, ni abin da nake so da ke, duk abin da kike da buƙata. In ma kina ganin ba za ki iya lissafa ba, kawai ki rubuta min ko ki yi min message text. In ya so sai in tura miki account ɗinki. Ba sai na zo ba, ba wai sai na baki hand to hand ba. Kin gane ko? Saboda haka wannan ba wani abu ba ne ba, ba dai ina son ki ba. Kuma kina ko ba kya so na?
Faɗi ma ya ɓata baki ne.
A to ai shine. Sai kuma me matsala?
Gaskiya ne. To sai kuma wani abu bai fi ɗayan biyu ba.
To.
Shi ne kuma abokiyar zamana gaskiya nake tunani ba komai ba.
A haba da Allah ki kwantar da hankalinki. Matata ce fa, ni na san halinta fa. Wannan kamar zan iya ce miki mata fa ruwa sanyi. Kuma ni na ce zan yi auren nan. Ba dai ina da kuɗi ba. In dai bai saba wa shari'a ba, ba abin da zai hana ni in yi. Saboda haka ni nake iko da gidana kuma ni na ce zan yi. Ni dai babban burina yau a ce kin zama matata, kina gidana, ki dinga min abinci mai daɗi mai daɗar zuciya. Ni kuma ina ci ina mamanta a inda nake. Ko ba haka ba?
Haka ba ni dariya haka ne?
Ya haka ne mana.
To shikenan, wannan ai ba komai ba ne ba. Kar ka damu. Tun yanzu nake baka kulawa, ina ga na shiga gidan kuma.
Yawwa. A ta ɗan yi dariya ne.
Jiya na yi mamaki da aka ce min ka zo gidan nan amma baka shigo.
Gaskiya ne na zo, amma.
Amma da yake ba gurin ki na zo ba shi sa ban shigo ba. Wadda na zo gurin nata na ganta har mun gama abin da ya kamata mu shine na tafi.
To, kada a ce dai kun daidaita kanku.
To, alhamdulillah hakan dai da na yi tunani gaskiya. Na yi zamanin za mu iya daidaita kanmu da ita kan maganar abin da ya shafi aure, to kuma na lura kamar tana da nata ra'ayin na daban.
To, ra'ayi kuma?
Salamu alaikum. Ya fita. Haka muka yi da kai.
A'a. To ta tambaye ni kuma sai in gaya mata.
Ai na tambaye shi kuma tunda na tambaye shi kin ga dole ne ya gaya mun ko?
Amma ai mama mun riga mun gama magana da shi ni da shi. Ko ba mu gama magana da kai ba?
Kin ce kina da naki na daban. Ko?
Ni ina ganin ki bar magana nan dan Allah tunda ba wani abu mu tashin hankali ba ne. Zumunci muna yi kuma dan ta nuna tana da ra'ayinta bai nuna cewa ta yi laifi ba. Tana da dama da za ta yi wa kanta zaɓi irin yadda ta ga ya fi kamata da ita. Kuma ba a yin dole. In rayuwar nan ta tabbata da ni da ita, ai ni da ita za mu zauna, ba wanda zai mana zama. To wannan kar ya zama to wani abu da zai haifar da ɓacin rai ko wata damuwa. Ni ban ga laifinta ba. Ni ne nake ganin kamar hakan ya dace, to ita kuma bata ga dacewar hakan ba. To dan me za a kuma matsa mata? Da Allah an tuka ki wani daga hankalinki. Ba komai, ni muna nan yanda muke a baya. Ai kan wata ce.
Ina ta murna, ina ta murna, ina farin ciki. Zumuncin mu zai danko.
Komai.
Kai ka auri 'yata? Ai zumunci kaga ya yi danko ko ba gaskiya ba?
Ba matsala, yanzu ma akwai zumuncin. Ba komai, mu ne akan gaba akan komai. Kar ki damu. Kar ki damu. Ba an damuwa.
Kuma ba ɓata rai.
Shi ke Allah.
Allah ya sa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin albarka annabi.
Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka mun gode wa Allah da Allah ya kama wannan rana mai tarin albarka. Domin wannan rana akwai tarihi a cikin wannan ranar. Tarihi ne ya maimaita kansa. To saboda haka ke uwar gida zan fara ta kanki. Da farko wannan kamar yadda na gaya miki a baya 'yar uwarki ce. Yadda na ce miki kanwa kuma 'yar uwa ce. Saboda haka ku zauna lafiya a matsayinki na babba. Yi na yi bari na bari a matsayinki na babba. Sai ke kuma amarya ke ce ƙarama. Kamar yadda na riga na gaya uwar gida ita ce babba, ke kuma ki mata biyayya. Yanda zaki mun biyayya haka zaki mata biyayya, ko ina nan ko ba na nan. Saboda haka abin da nake so da ku, mu haɗa kai da ni da ke uwar gida da amarya mu zauna lafiya, mu samu ƙaruwar arziki. ‘Ya'yanki uwar gida ‘ya'yan amarya ne, amarya ‘ya'yanki ‘ya'yan uwar gida ne. Yi na yi bari na bari. Kuma ke uwar gida ke ce babba, ‘ya'yanki ‘ya'yan amarya ne, ‘ya'yanki amarya ‘ya'yan uwar gida ne. Kamar yadda na gaya miki wannan ƙanwa ce a wajenki. Saboda haka ni dai fata na da ku, ku bani haɗin kai, mu zauna lafiya, mu samu ƙaruwar arziki. Domin duk inda ake tashin hankali to arziki baya zama, tsiya ce take zama. Saboda haka wannan shine yan nasiha ta tsakanina da ku, kuma mu zauna lafiya. Akwai wacce take da magana ne? Ahmad! Ahmad!
Na? Ya.
Dama abin da ya sa na kirawo ka saboda sanar da kai cewar kamar yadda wannan kake girmama ta uwar gidana, to wannan ita ma haka za ka girmama ta, ita ce amaryata. Saboda haka kuma sannan bayan haka magana ta biyu, akwai ƙanwar amarya da muka magana da mahaifinta, wato Abba kenan, mun yi magana da shi. In Allah ya so ya yarda za ta dawo nan gidan da zama don ta ɗan ringa ɗebe musu kewa. Saboda haka in Allah ya kai mu gobe ma, ko gobe ko jibi in na huta, ni zan je in ɗauko ta da kaina. Zan je a mota ta in ɗauko ta.
Ba ai da ni ka sa ma na je na taho da ita.
A'a, ba komai, ba komai, ni zan je in ɗauko ta.
Ba na san gidan su amaryar ba.
Eh, a'a, ai ni nake so in ɗauko, ai ƙanwata ce. Ni nake so, to ni nake so in ɗauko ta in kawo ta cikin gidan nan.
Ni ma yan uwa ce gaskiya. Yayi daidai wallahi.
Akwai 2 by 3 da za a yi raftar da shi. Akwai kuma kusa to da kwano kwano wannan dai da za a rufa shi wanda ya huce ɗin nan. To mun yi lissafi da su kaf, sai na ce to bari in zo mu miki bayani kamar yadda kika ba da umarni.
Da kyau. Ci gaba, ina jin ka, ina jin ka.
Eh, ai wannan shine abin da muka tattauna dai da su.
Shikenan?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To ba zan ba. Na ce ba zan ba. Ba zan yi ba. Ka fice ka bar min gida.
Qalu inna lillahi.
Ka ga kanan ka sako malin malin kamar an tsamo ka a ruwa, kamar mutumin arziki. Kauce ka bar min gida. Fita min daga gida na ce ko in sa a fita da kai. Munafikin Allah ta'ala, to asirinka ya toni, ba zan ba na ce. Da in baka gwara in ɗibi dukiyata in kai gidan marayu in taimake su. Munafikin Allah ta'ala masu ci da addini, ba zan ba.
San abin da yasa nake so in miki wani jawabi, wani abu nake so in gaya miki.
Ina jin ka.
Tunda kike a gidan nan, na taɓa nuna miki bambanci? Na taɓa miki gefe akan wani abu a cikin gidan nan na kanka ne na ce nawa ne ba naki ba ne?
Ko
To haka nake so tsakanin ni da ke mu zama abu ɗaya. Kada mu dinga nuna bambanci a tsakanin juna. Tunda kika zo gidan nan na ga kina ɗan ɗare-ɗare da ni, kin ki sakin jiki da ni. To hakan bai min daɗi ba. Sai in yi tunani a zuciyata ko azzalimi ne ni, ko mucuci ne ni, ko wani abin nake miki, ko barazana. Ba ne miki barazana da lafiya. To shine nake so in sanar da ke cewa mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, haka na ɗauke ki, ƙanwata na ɗauke ki. Ba na nuna bambanci tsakanina da ke. Kamar yadda ita ma anti amarya da ita antina ba na bambantawa tsakani, su ma suka haɗe kansu. To ina so kada mu samu wani abu tsakanin ni da ke, ko a dinga ganin wani ko wani ɗan wani ɗan, a'a, duk ɗaya ne. Ba wani ɗan uwan wance ne, ba wani ɗan uwan wance ne. Mu zaman lafiya kuma mu san sirrin da Allah ya ɓoye tsakanin ni da ke ba.
Haka ne.
Eh, lallai. Sanninka. To uban me kake gaya mata?
Ba kuma yake ce mun.
Inna lillahi wa inna.
Na rufe baki tunda ta zo gidan nan na ga kana ta faman kaffa kaffa da ita. Me kake nufi?
Magana ce fa an.
Ba za ki rufe min baki ba sai na kwaɗa miki mari.
Ni ban gaya mata wata magana ko wata kalma ɗaya wacce ta fita daga cikin layin abin da ya kamata in faɗa na gaskiya ba.
Mhm.
Na gaya mata gaskiya ne, abin da nake gaya miki zan maimaita.
Dakata malam, rufe min baki.
Da sai in maimaita ki
Ni ba nema nake yi ba, wuce ke kuma ki shiga ciki. Kar in kuma ganin ka ja min kanwata kun keɓe kai da ita.
An samu saɓanin fahimta akan abin da ni na gaya mata da ke kuma abin da zuciyarki tana miki rawa.
To me ke tsakaninka da ita? Me ke tsakaninka da ita?
Zuciyarki tana ɗar a kaina. Ni zuwa ne ina gaya mata zumunci, mu riƙe zumunci, ni da ita ba bambanci.
Dole ta yi ɗar. Dawa, dawa.
Ba na so a dinga samun bambanci a cikin gidan nan saboda abu ɗaya ne, gabaki ɗayan mu abu ɗaya ne, ko ba haka ba?
Allah ya kiyaye, abu ɗaya ta ina. Abu ɗaya ta ina. Hanyar jirgi daban ta mota daban. Kar da hali irin naka an ajiye baligin mutum a cikin gida kamar ka.
Amarya, ki fahimce ni, ki fahimce ni, ki fahimce ni.
Tana ta me zan fahimta yau mutane shiru.
Ka amma mutane da saɓanin fahimta ake. Ni abin da nake gaya wa yarinyar nan ai ba saɓa shari'a ba. Allah ya kiyaye. Allah da sai mun samu daidaituwar zumunci.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, ban san kai ka shigo ba. Ina nan ina shirye-shirye a gida. A cikin ɗaki, ya haƙuri.
A babu komai.
Sannu da zuwa.
Komai alhamdulillah ƙoƙari. Ya himma.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ya ayyuka.
Alhamdulillah.
Wato ba komai ne ke tafe da ni ba Hajjaju. Magana cikin sai idan aka ce Allah ya maka wani nau'i na girma, ya ɗora maka nauyin mutane, to sai dai a riƙa yin haƙuri. Amma ɗan tsegunguma, ɗan kunji-kunji, dole sai ka ɗan riƙa ɗan haƙuri da su.
Wani abin aka yi?
Eh, magana ce a kanki. Eh, ɗan tsegungumi ne ake a kanki, a ce wai gida ya zama kamar kasuwa, wannan ya shiga, wannan ya fita, su ba su gane ba, wai ke tunda baki da aure su ba su fahimci abin yadda yake ba.
Kenan ka ce dai ba abin da ake illa yi da ni a cikin unguwa. Ana nan ana yi da ni.
A ba haka ba ne, ba haka ba ne, ake san da yake wai mu masu gari ne, to dole a ɗan kama mana wannan ɗan ƙara. Sannan kuma ni ma ai ana yi da ni.
Eh, wai ni ina mai gari guda ana tsammanin za a yi min hakimin kunci nan gaba, ko kuma a min dan magwamin Kano, ko kuma bulaliyar Kiru. Duk ga su nan, ga sarautu nan iri-iri. Ko karar Kano, za a min ko karar Kano ma nan Allah da nan gaba kaɗan za a min ko karar Kano.
Allah ya baka, Allah ya sa.
To yawwa, to aka ce to ba za a yi min ko karar Kano ina da mace ɗaya ba. Wai ni ba adali ba ne bayan Allah ya ce in za ka yi aure ka fara da biyu, in za ka yi adalci, in ba za ka yi ba ka yi ɗaya. To wai yanzu Allah ya tashi a kiyamarsa ni in je gaban Allah da mace ɗaya ba adali ba, ni ba adali ba ne kenan? Shine ce duk kwantar da hankalinku. Da ita maganar Hajiya da magana ta mai mace ɗaya duk an kawo ƙarshe. Shine zo mu yi shawara da ke.
Me kenan
Yawwa, ke ki kauce wa wani tsegungumi na mutane na rashin miji, ni kuma in kauce wa tsegungumi na mutane na mai mace ɗaya. Mu haɗa kai ni da ke mu rufe asiri mu ɗaura aure.
Ai ba a ƙin aure. Zan yi shawara, ka je zan yi shawara.
To, ita shawara kan haka take, amma kin san wani lokacin ka shawara ta shaɗan ya shigo ciki. Duk wani surutu da za ka miki ina da shekaru ina da waye, shi iya shekarun ne, amma inda kika san ko ina garaf nake.
Ba sa'ar ka bace. Ka kama kanka, ka wuce ka fita ka bar min gida. Ni sa'ar auren ka ce? Na ce ba zan yi ba, ko kuma in sa a fita min da kai yanzun nan. Au, shiga da fita da ake kaman kwari, kaya nake siyarwa. Ba na son shishigi, ba kuma na son ƙananan magana, don haka ka kama gabanka. Ɗan dago!
A yi shiru mana, ai mai gari mai anguwa fa a
Mai unguwa ya zub da mutuncinsa ba dole abu ta kai a taka wannan ce irin magana ce.
Maganar aure ita ce maganar duk da mutunci? Maganar auren?
To ban shirya ba, ba kuma zan yi ba.
To, to Allah so, to Allah so, Allah so, Allah so.
In ma zan yi ba zan yi da kai ba. Insha Allah.
Magana ce ta kariya kuma Allah da mu ma daga mun daina. Eh, duk wanda ya zo mana da zance za mu faɗa masa gaskiyar lamarin. Wannan akuya ce da fatar da buzun kura ba mu san abin da yake ciki ba. Eh, ko ma me ake ciki ko kiki ke ɗiban mutanen da ke kanka.
Alhamdulillah. Dama abin da yasa na tara ku ina son zan yi tafiya. Wannan karan zan yi tafiya, zan tafiya da Ahmad.
Eh? Ariya da Ahmad. Wani Ahmad ɗin kenan?
Gashi a gabana, kina kallon sa?
Sa kake yi wallahi mai gida kai ma dai kawai.
A'a, ba batun wasa. Saboda rayuwa ina son ya ga yadda nake harkokina saboda gaba. Tunda Ahmad, alhamdulillah, Ahmad ke dai uwar gida dan uwanki ne, kuma dan uwanki dan uwa ke kuma yar uwata ce. Saboda haka Ahmad ƙanina ne. Saboda haka zan yi tafiya da shi. Kuma ke ma yar uwata ce tunda na auri yayarki, saboda haka ke ma kin zama ƙanwata. Saboda haka ku zauna lafiya, abin da nake so da ku kenan. Ni dai fata na in je lafiya in dawo lafiya in zo in tarar da ku cikin lafiya cikin ƙoshin lafiya. Kuma duk abin da ake da buƙata ga waya. Kuma kowacce idan tana da magana akawun ɗinta in tana da buƙatar kuɗi zan sa mata. Iya irin yadda yanayin abin da zai ishe ta kowace ce. Saboda haka in kuna da magana ina son kowacce ta gaya mun tunda tafiya ce za mu yi ta kuma sai Allah ya dawo da mu.
To in ban da abinka addu'a kullum bin ka muke yi da ita. Lallai sai ka ɗauke shi ka tafi da shi, in ka tafi da shi kai baka nan. Ba namiji a gidan kenan. Haba.
Ai akwai ɗan aiki. Akwai yaro da na sa shi a ɗan makarantar Malam Abdullahi. Na ce ya zo ya dinga yi muku aiki.
Da almajiri yin almajiri ai ba kamar shi ba.
A bar shi a gida. Ha! Ya na yi niyyar zan tafi da zan yi abu kuma ke ce wai in bari. Saboda me? Ni fa nake iko da gidana fa. Ni nake iko da gidana. To ina son in gaya miki idan zan yi abu ba wanda zai ce kar in yi. Don tunda bai saba wa shari'a ba.
Ni ba wannan ne damuwa na ba. Ba kuɗi ne damuwa na ba.
A'a. Ga ƙanwarki ƙanwata ce. Duk mun zama ƴan uwan juna fa. Ni dai abin da nake so da ke, ni dai zaman lafiya. Mu zauna lafiya fa.
Gara kawai ka ɗauke ni ka tafi da ni, Ato.
Ai ba zai yiwu ba.
Ya za a yaushe kwanan nan fa na tare, har kwana nawa da tarewa ta, kuma ka ce za ka ɗauki kafa ka tafi ka bar ni. Eh, a gidan nan.
Ke ma yar uwata ce. Dan suna jini na. Ke ma musulma ce yar uwata, kuma na aure ki kin zama matata. Saboda haka duk ɗaya ne da ke da ita, duk ba wani wanda zan yi wa bambanci. Tunda ai me ya amfanin ƙara auren in ba zan yi adalci ba, me ya amfanin ƙarawa? Sai aka yi in za ka yi adalci ka ƙara, in ba za ka yi adalci ba to ka bari. Ni dai fata na ku yi min addu'a. Ku yi mana addu'a mu je lafiya mu dawo lafiya mu zo mu samu ku cikin lafiya. Saboda haka zan tura muku kuɗi account ɗinku. Kowace zan sa mata 200,000. In Allah ya yarda sati ɗaya za mu yi mu dawo. A'a, ya ina magana kina ganin shawar kamar wasa.
Ai magana ce taka nake jin ta kamar ta.
To bai daidai ba in na tafi da shi.
Ba wallahi ni ba.
Me ke riƙa yake shi?
Sauƙi ta.
Ya.
Wallahi baka sai zaman lafiya dai a cikin gidan nan baka siye shi ba in dai har ka ce zaka tafi da wannan yaron. A'a, akan me? Sai ka bari sai naka kwan ya zo sai ka ɗauke shi ka kai shi. Eh, ha kawai ka ɗauke shi ka kai shi, haka ake yi? Ni ina da ƙannan ai, amma ban ce ka raba shi a jikin shi ba sai kai. Sabida kun gaɗa baki da ita ta kitsa maka a cikin ɗaki, to ba zai yiwu ba.
Sharrin cikin amarya hali na ƙawayenta ne, ta bar huɗubar iyaye, ta ɗau sharri na ƙawaye. Auren cikin dare kafin a ce gari ya waye, duk ɗiyar da ta bar.
Allah ko?
Wallahi. Wallahi kin ji dai abin da yake faruwa, ni yanzu kaina duk ya kulle, na rasa me yake min daɗi kwata-kwata a rayuwata.
To, ina jin ki, yanzu me ke faruwa?
Wai tafiya zai yi da kuma wani wai yaro shi Ahmad.
Ahmad kuma?
Ahmad ba?
Shi kuma wane ne wannan mai irin sunan haka?
Ba za ki gane ba. Wai ƙanin matar shi. Uwar gidan.
Yanzu ya ƙara tabbatar min da ke shashasha ce. Kina zaune a cikin gida da ƴar uwarki, ai tafiya da ƙanin kishiya. Wallahi kin ban mamaki.
To me kike so na yi yanzu? Na yi iya bakin yi na. Yanzu duk Alhaji ya canja. Alhaji faɗansa ya yi yawa. Abin da yake min shi a gida a waje lokacin da ina cikin gidanmu, yanzu da na shigo gidan baya min shi.
Yanzu kin yarda da Kin yarda da abin da na faɗa miki a baya kenan?
Ba ina samun kulawa sosai kamar da. Ni ko na tabbatar.
Ai dama sai da na gaya miki. Namiji in dai kika goya shi, shi zai kada ki a tsakiyar titi. Amma in har kin yarda da shawara ta, kada ki sake ki bari ai wannan tafiyar. Kina zaune da ƴar uwarki sai ka ce ba mace ba. Wallahi haushi ma kika bani wallahi. Kishiya har a bar amana ce a bar yadda?
Ke dai bari yar uwa, tun daga lokacin na tabbatar lallai maza rigar ƙaya ne.
To bari in gaya miki, namiji ya wuce gaban nan, ya wuce duk tunaninki. Kina ji kina gani. Da ke da ƙanwata ki ma nan gaba sai ta kore ku wallahi, tunda har zai iya barin ya tafi da ƙanin matar shi, ke ƙanwarki tana zaune. To.
Wallahi ni yanzu na rasa me yake min daɗi totally na. Kai, komai fa ya riƙe wuta, komai zafi yake yi. Inuwa zafi, rana ƙuna.
To, ni da yanzu shawarar da zan baki, idan ma za ki iya ki iya. Dama tun farko ke kika cuci kanki, ke sai ki nuna shiru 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 sumi sumi, gashi nan a garin sumi sumi din ke aka yi sumi sumin ai. Idan ma za ki tashi ki kwaci yancin ki da na ƴar uwarki a cikin gidan nan, ki tashi ki tsaya da ƙafafunki.
Ko?
In ko ba haka ba wallahi kina ji kina gani za ta kore ki da ki har ƙanwata ki, ta inda kuka fito ta nan za ki koma. Ni dai shawara ce. To wai ma yanzu ina ƙanwata ki?
Taɓi na aike ta mana.
Ok, kin aike ta?
Na aike ta.
To ni zan koma gida.
Tun yanzu?
A to ai ke dama idan kin ga kin kira ni gidan nan, matsalar ki ce ta kawo ki. Bana gidan mu, bana gidan ƙawa.
Ke kuma ba kya rabo da ƙorafi daɗi na da ke wallahi.
Kin ga zan wuce ma yi waya. Yar kishiya na yi nan.
Gashi ba kya rabo da magana.
Bayan an ɗaura auren ƙawar amarya tana ta kauɗi. Shawarwari take ba ta masu muni tana ta faɗi.
Hajiya, kin san harkokin na yanzu sai haƙuri. Wasu mutanen ma za ki ga suna yin harkokin na kuɗi Amma duk sai ya zama bashi. Wani kuma za ki ga harkar duk dai haƙuri ma dai ake a cikin harkokin dai sana'a ta yanzu dai. Sai an kai zuciya nesa.
Wallahi kuwa.
Wallahi tallahi. Abun ne sannan akwai wane ne yake bugowa yaya waya. Ya ki kira shi a waya.
Ke Rabi. Me kuke ƙuƙƙullawa daga ke har ƙanin naki? Tun ɗazu na ji kuna faman kuskus daga kiyashi. Eh, dama abin da yake ranka kenan kai kuma ko dukiyar Alhaji.
Kam
Eh, lallai.
yanzu ki shigo baki sallama kin gaishe ta ba.
An ƙi a yi maka sallamar. Kai malam dakata, gidan mijina ne fa, abu kuma abin da na ga dama shi zan yi a cikin gidan nan, ba wanda ya isa ya taka min burki ba. Da yayarka nake ba da kai ba, in gaya maka, kai baka ishe ni komai ba.
Dakata, ya kamata da kika shigo ki fara gaishe ta ita ta gaba da ke ce, ni ma sai in gaishe ki in girmama ki. Amma idan kina irin wannan kin nuna cewa ke baki san girma ba, baki san tarbiyya ba, a haka kika fito. To saboda haka ni ma zan yi fito na fito da ke, ba tsoron ki nake ji ba.
Ka girmama ni.
Ka rabu da ita. Da Allah ka yi haƙuri.
Tunda allo ya yi magani ai dole ka ce in bi ta sosai. To ni bai yi magani a kaina ba, akan Alhaji ya yi. Don haka duk abin da za ku yi a banza wallahi. Daidai nake da ku in gaya muku, daga kai har ita, har kai wane ne. Wani abun kunya da kai, don Allah jibe ka. Jibe ka gotaitai da kai, ya ci a ce kana da iyali da 'ya'ya, amma kana cikin gida kullum sai dai a cayar da kai, ka nemi guri ka tayar ka kwanta. Kuma ka ce da ni za ka yi kishi, to ni na fi ƙarfin ka wallahi, sai dai wannan ɗin. Dube ta. Eh, ita ce daidai da busasshe kawai.
Kin ga da Allah ya isa haka nan, je ki kawai, je ki.
In kuma bai isa ba fa, za a yi wani abu ne? Na ce in bai isa ba fa.
Ki je kawai.
Kar a bani.
Akwai shirin da nake yi ni ma. Wannan shirin da na yi ba shiru ne na haƙura ba, ni ma akwai shirin da nake yi. Kin ce in ƙyale ta, na ƙyale ta, to za mu tsaya lokacin da daga ni sai ita, ni kuma zan yi abin da zan yi.
Alhaji, magana fa nake maka kana tafiya, da kai nake.
Wace irin magana ce? Ke fa ƙorafin ki yayi yawa fa, ina jin ki, me kike so ki ce min?
Ban gane ƙorafi na yayi yawa ba, mutum da gaskiyar shi sai a hana shi yi magana?
To bismillah, mai gaskiya. Ina jin ki.
Akan bambancin da kake nuna ni a da tsakanina da matan nan ne gaskiya na gaji.
Wani irin bambanci?
Ka fi kowa sani.
A'a, sai kin ga mun zan sani. Ni Allah Masar ne da zan sani?
Oh, baka sani ba ma kenan.
A'a, ai sai kin sanar da ni.
Oh, to gaskiya ne. To gaskiya bambanci da kake nuna tsakanin ni da ita a cikin gidan nan yayi yawa. Gaskiya ba zan ɗauka ba. In kuma kana son zaman lafiya a cikin gidanka, ka saita, ka gyara. In kuma ba son zaman lafiya kake ba, to yanzu nan za mu sa ɗan ba a cikin gidan nan za mu fara shi.
Ai ni maganar da kike har yanzu ban gane ba. Bambanci akan ke da ita ko kuma me?
Mu nawa kake aure a cikin gidan nan?
Da ke da ita nake aure.
Oh, to na ɗauka ai da ƙwarƙwara ka ajiye.
Ko biyu ne matana. To shikenan. Yanzu dai wannan ita ce matsalar ko? In dai wannan ne ta wuce. Amma ainihi ban gane ba.
Da gaske?
Kin ce min ina nuna bambanci. Wani irin bambanci ne tukunna?
Bambanci tsakanin na da matar gidan mana da kuma ƙaninta da kake nuna ƙaninta ya fi ƙanwata. Ni kuma ban ga bambanci a tsakaninsu ba. Ka auro ta ka auro ni kuma ka aje ƙaninta ka aje ƙanwata.
Dan na ce zan yi dan na ce zan yi tafiya da shi. Yar uwarki ai mace ce. Shi kuma namiji ne.
Duk da mace ce fa.
To shikenan. Yanzu dai ya wuce. Ki haƙuri. In Allah ya zan gyara. Ko?
Da gaske?
Da gaske.
To shi kenan ya riga ya wuce.
Yawwa ko ke fa? Yawwa, to ki kawo min shayi na ɗaki.
Oh, to shi kenan ba da.
To, ni da yanzu ina tunanin wannan shawarar ita ce mafita kawai in har kin yadda.
Haba ƴar uwa. Shawara ta ƙi ƙarewa ko da yaushe shawara. Haba. Ki wayar da ni mana. Na gaji, haka aure yake da matsala? Tunda na shigo gidan nan ban da kwanciyar hankali, kullum a cikin matsala nake. Haba. Haba. Dan Allah ki nemo mun mafita. Ta yaya? Ta yaya zan yi?
Kar ki zargi aure, ki fara zargin kanki. Shawara da nasiha da na dinka miki a waje huɗubobi babu wacce ban fesa miki ba. Kika sa kafa kika shure kika fatali da ita. Kika ki ɗaukar magana da muhimmanci. Sai yanzu kika tabbatar da ina da rana dama?
Ban taɓa tunanin haka ko da wasa ba. Dan Allah dan Annabi. Ki taimaka min, ba ni da aminiyar da ta fi ki. Dan Allah ina neman ɗauki, ki kawo min ɗauki, haba aminiyata.
To bari an gaya miki.
Ai ba a shiga dawa dan ƙarya. Ko ita kanta uwar gidan ce miki aka yi zaune take banza kara zube. To ita ma
Shawarwari take ba ta masu muni tana ta faɗi. Shi kuma mijin ashe bai san manufarsu ba. Sharrin ƙawar amarya guba ciki karkasha da zafi. Sharrin cikin amarya hali na ƙawayenta ne. Ta bar huɗu bar iyaye, ta ɗau sharri na ƙawaye. Auren cikin dare kafin a ce gari ya waye.
Anti, haka za a zuba wa matan nan ido a cikin gidan nan ta dinga aiwatar da abin da take ta ga dama? Wace irin rayuwa ce wannan?
Ahmad, shi yasa nake gaya maka ko da wani lokaci ka riƙa haƙuri a rayuwa. Duk abin da za ta yi, kar ka kula da ita.
Eh to, ke za ki iya haƙuri, shi ma wanda ya kawo ta zai iya haƙuri. Amma fa mu sai mun taka mata birki a cikin gidan nan. Abin da take yi in ku kun jure mu ba ni ba zan jure ba musamman.